Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Mayakan Boko Haram sun kai wani hari Wulgo da ke iyakan Najeriya, inda suka kashe sojojin Kamaru akalla 20 da wasu guda biyu 'yan Najeriya. Aisha Shehu Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Rahotanni sun ce mayaƙan sun ɓadda kama ne inda suka yi shiga burtu irin ta Fulani makiyaya da kuma 'yan kasuwa domin cin kasuwar garin, inda daga bisani suka kai wa sansanin sojojin hari. Wani shaidar gani da ido ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na Faransa cewar da misalin ƙarfe 1 na dare suka kaddamar da harin akan sojojin, inda aka kwashe kusan sa'o'i 2 ana ɗauki ba daɗi kafin su ƙone sansanin su da kuma kwashe wasu makamai. Wata majiya ta shaida wa AFP cewar sojojin kamar 20 suka rasa rayukansu a wurin, yayin da aka kwashe su zuwa gida. Kamfanin dillancin labaran ya ce daga cikin makaman da mayaƙan suka kama akwai bindigogi kirar Rasha da kuma makaman kakkaɓo jirgin sama. Wani mazaunin yankin, Muhammad Sani Umar, ya ce ya ga gawarwaki 13 na sojojin Kamaru a cikin mota lokacin da ake kan hanyar kai su gida, yayin da sansanin su ya zama toka sakamakon kona tantunansu da kuma motoci. Tun bayan rasa matsuguni a dajin Sambisa, mayaƙan Boko Haram sun koma kusa da tafkin Chadi da kuma garuruwa irin su Walgo da Waza da Goza da Fulka a tsaunin Mandara.
Hukumar ranar zambar kuɗi da yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa a Najeriya, EFCC, ta sake gurfanar da tsohon mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin tsaro kan Sambo Dasuki mai murabus, tare da tsohon shugaban kamfanin mai na NNPC Aminu Baba Kusa da wasu kamfanoni biyu, bisa zargin su da aikata almundahanan kuɗi ta sama da naira biliyan 33 da miliyan 200. A dai ranar 14 ga watan Disamba shekarar 2015 ce aka fara gurfanar da Dasuki a gaban mai shari'a Baba Yusuf da tsohon daraktan kuɗi na ofishinsa Shu'aibu Salisu, bisa zargin su da aikata laifukan almundahana ta naira biliyan 15 da miliyan 500. Hukumar zaɓe ta Najeriya, INEC, ta ce ba a kammala cika ƙa'idojin da kundin tsarin mulkin ƙasar ya gindaya ba akan tsarin kiran yadda ake ƙoƙarin yi wa Sanata Natasha da ke wakiltar yankin Kogi ta Tsakiya a zauren majalisar dattawan ƙasar. INEC ta bayyana hakan ne bayan da aka fara nazari akan ƙorafe-ƙorafen da ke gabanta na yankar ƙauna akan Sanata Natasha, wanda a kwanakin baya ta zargi shugaban majalisar dattawan Najeriya Godswill Akpabio da cin zarafinta ta hanyar neman lalata da ita. Domin jin yadda tsarin na kiranye yake, mun tuntuɓe Barista Abba Hikima, ƙwararren lauya a Najeriya.
A taƙaice kiranye ka iya cewa steps ne guda huɗu. Na farko za a yi ita wannan petition, ƙorafi kenan. Sannan sai a sami sama da rabi na mutanen da suke da rijista a wannan mazaɓa, a samu su saka hannu cewa su ma suna goyon bayan wannan kiranye. To bayan an kai ma INEC, sai abu da kiransa kuma administrative verification. Wannan ba a tsarin mulkin Najeriya yanzu ba, amma wajibi sai INEC ta yi shi. Tantance sunayen, a duba a gani cewa wane wane gaskiya ne a wannan akwatin yake, gaskiya ne ya saka hannu, gaskiya ne da kansa aka yi shi, kuma shi din ne yayi. To bayan wannan, a kaddara ma cewa sun yi daidai din, to abu na gaba sai kuma a zo a yi referendum. Referendum shi ma wani zaɓe ne da za a zo a yi shi na kware-kware wanda INEC za ta yi shi tsakanin yes da no. To shi ma a nan sai an samu rabi ko fiye da rabi na wanda suka kaɗa ƙuri'a a referendum ɗin. To daga sannan sai INEC ta rubuta wa shi shugaban majalisa, to sai kuma a declaring wannan gurin vacant, sannan sai kuma a zo a yi zaɓe na ƙwarya-ƙwarya, sannan a cike gurbi.
Barista Abba Hikima kenan. A yau Laraba ne gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar za ta fara kaddamar da shawarwarin da babban taron ƙasar da ya shata makomar ƙasar ya ba da kan yadda ƙasar za ta ci gaba da gudanar da al'amuranta. Idan dai za a iya tunawa, taron ya shawarci gwamnatin sojin Nijar din ya ci gaba da mulki na ƙarin shekaru 5 kafin baiwa farar hula damar ci gaba da aiwatar da mulki. Alhaji Dauda Tankama ɗan rajin kare haƙƙin ɗan adam ne a Nijar ɗin, ya yi tsokaci kan fara aiwatar da waɗannan shawarwari.
Kamar yadda kowane ɗan Nijar yake fata ya samu ransa, muna fatan wannan zama da aka yi zai zama na tarihi, wannan zama da aka yi zai zama na ceton ƙasa dangance da duk abubuwan da aka haɗa tun bara zuwa yau ake tattauna, aka zo aka wannan zama, an ka zo aka haɗa sakamako aka kai ma shugaban ƙasa. Muna fatan Allah ya sa duka wannan koke-koke wanda za su gyara tahiyar ƙasa, wanda zai sa talaka zai zama da mai kuɗi da mai iko a zama kunnen doki gaban shari'a. Muna fatan duka irin wannan shawarori da aka ba da, muna fatan za su amfani. Kuma akwai abubuwa wanda 'yan ƙasa suke jira. In ka ɗauki kamar rushe fartuttuka, wannan abu ne da ya zamana ga zuciya 'yan ƙasa ne 'yan ƙasa suke jira a.
A yi shi.
Alhaji Dauda Tankama kenan. Gwamnatin mulkin sojin Burkina Faso ta rusa ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasar AGP kwana ɗaya bayan da ta kama biyu daga cikin shugabannin ƙungiyar waɗanda suka nuna rashin amincewarsu dangane da yadda sojoji ke tauye 'yancin faɗin albarkacin baki a ƙasar. Asusun ba da lamuni na duniya IMF ya yi iƙirarin cewa ƙasar Senegal ta ɓoye wani kaso na basukan da tsohuwar gwamnatin Macky Sall ta ci tsakanin shekarar 2019 zuwa 2024, wanda ya kai kusan dala biliyan 7, kamar yadda wani rahoton kotun da ke binciken kuɗi na ƙasar ya tabbatar a watan Fabrairun wannan shekarar. Shugaban tawagar IMF ta musamman a Senegal, Eddie Gemayel, ya ce suna tattaunawa da hukumomin ƙasar domin samun mafita akan badakalar.
En effet, ça fait une semaine qu'on est à Dakar. C'est une mission à
Lallai mun kwashe kusan mako guda a nan Dakar domin wani aiki na musamman bayan rahoton kotu da ke sa ido kan kashe kuɗin ƙasa ta fitar a tsakiyar watan Fabrairu. Mun zo Dakar ne domin tattaunawa da hukumomi kan abubuwa da rahoton ya ƙunsa, musamman badakalar karɓar bashi da yawa kana a lokacin tsohuwar gwamnati, yadda wannan bashi ya taru ba tare da an bayyana shi ba. Sannan kuma wani mataki da sauye-sauye hukumomi ke son ɗauka kan lamarin cikin makonni ko watanni ko ma shekaru masu zuwa domin hana faruwar irin wannan al'amari nan gaba. Sakamakon rahoton ƙarshe na kotun binciken kuɗin ya tabbatar da cewa akwai wani ɓangare na bashi da aka ɓoye, wanda hakan ya baiwa hukumomi damar karɓar rance mai yawa daga masu bada lamani, wadda ya sahale musu damarmaki tamkar wadda bata da basussuka masu yawa a kanta.
Que ce que ces taux auraient été si la dette était plus élevée.
Fassarar shugaban tawaga ta musamman na IMF a Senegal kenan. Fadar shugaban ƙasa Amurka ta White House ta ce kowane lokaci daga yanzu ne ƙasar za ta fara sassautawa ko kuma janye wasu daga cikin takunkuman da ta ƙaƙabawa Rasha, musamman a ɓangaren noma, bayan da Moscow ta amince da dawo da yarjejeniya hada-hadar fitar da kayan abinci ta tekun Black Sea tsakaninta da Ukraine. Azima Bashir Aminu na ɗauke da cigaban labarin.
Karkashin sharuɗan da Rasha ta gindaya gabanin kawo ƙarshen rawar sojin da dakaranta ke yi a kan tekun Black Sea don bayar da damar hada-hadar amfanin gona, har da neman janye takunkuman da ke kanta game da fitar da amfanin gonar nata, wanda kuma tuni Amurka ta yi na'am da shi. A cewar Rasha, wajibi ne a janye ilahirin takunkuman ɓangaren noma daga kanta gabanin kawo ƙarshen atisayen sojin ta a tekun na Black Sea. Tun a farkon watan nan ne Amurka ta fara tattaunawa kan yiwuwar janye wasu daga cikin takunkuman da ke kan Rasha tare da sakin kuɗaɗenta da aka riƙe a bankunan Amurka, yanda a jiya Talata fadar White House ta ce dukkanin ɓangarorin Moscow da Kiev sun aminta da kawo ƙarshen atisayensu a kan Black Sea. Yayin tattaunawar ta Saudiya dai, wakilcin Amurka bai bayyana shirin sassautawa ko kuma janye takunkuman kan Rasha ba. Sai dai ya ce Washington za ta taimaka wa sashen noman Moscow da ɓangaren takinta don samun damar shiga kasuwannin duniya don hada-hada kamar yadda yake gabanin takunkuma.
'Yan tawayen Huti na ƙasar Yemen sun zargi Amurka da kai wasu sabbin har-hare a yankin Sa'ada a jiya Talata. A ranar 15 ga wannan watan ne dai Amurka ta sanar da ƙaddamar da sabon farmaki kan 'yan tawayen na Huti, inda ta yi alƙawarin yin amfani da ƙarfi har sai ƙungiyar ta daina kai har-hare kan jiragen ruwa a tekun Rashi. Wasanni kenan, kuma kai tsaye muna tare da Umar Sani wanda zai za daga da mu fagen wasanni. Umar, jiya ka ɗaura ƙafarka ka shiga fili.
Sosai ma ai jiya an motsa. To Kamis, yanzu dai an san wasu daga cikin ƙasashen da suka ciri tikitin wato na zuwa na shiga gasar cin kofin duniya na 2026 da ƙasashen Canada da Amurka da Mexico za su bakonci.
karɓar
To kasan baya ga waɗannan ƙasashen dama da su tikitin tasu wato a jihu take dama kai tsaye ne, wato Canada, Amurka da kuma Mexico. Akwai kasan kowace nahiya na shirya nata gasanni Na neman gurbi ba.
haka na neman gurbi.
To a Amurka ta Kudu yanzu haka Argentina ce ta samu tikitin ta bayan ta doke Brazil da ci 4-1.
Ɗaya haka.
Wannan wasan fa, ko da ke akwai labarai da ke kwatanta cewa ma wato ɗaya ƙwallon ma biyar ne ɗaya Da to amma dai hudun dai a hukumance aka sani, ko ba haka ba?
ƙwallon biyar ce an soke ɗaya.
To wannan ya sa shine wasa na uku da Brazil ba ta yi nasara ba daga cikin wasanni biyar da ta buga. Ka duba ka gani. Yawa, to a Asiya ma dai akwai waɗanda suka ciri nasu tikitin kamar Japan da kuma Iran.
Su ma dai
sun samu tikitin leƙawa gasar kofin.
Sannan a can yankin Oceania kuma akwai New Zealand da ita ma ta ciri nata.
Eh, ka san dama ita ta fara ma samun tikiti bayan waɗancan ƙasashe.
Sosai ma kuwa, sosai ma kuwa. To kasan a ɓangaren Afirka ma an buga waɗannan wasannin a rana na shidda na neman shiga gasar ta cin kofin duniya. Algeria da Masar su yi wasannin su ne, kuma Algeria ta ɗauke Mozambique da ci 5-1, Masar ta ɗauke Saliyo da ci 1 mai ban haushi, sai kuma Cape Verde ta ɗauke wato Angola da ci 2-1, yayin da Afirka ta Kudu ta ɗauke Benin wato da ci 2-0, sai Kamaru da ta ɗauke Libya da ci 3-1, sannan Burundi ta lallasa Seychelles da ci 5 ba ko ɗaya. To Morocco ita ma ta yi nasara akan Tanzania, amma kuma Najeriya ita kunnen doki ta yi wato tsakaninta da Zimbabwe, ka gane ko, a rukuninta na ca ko pool C. Wato yanzu dai Afirka ta Kudu ce ke kan gaba a wannan rukunin nasu, tazara mai yawa wato kaga cikin wannan rukunin.
da maki 13,
To Kamis, bari mu leƙa kotu a Switzerland. A jiya Talata ta wanke tsaffin shugabannin manyan hukumomin ƙwallon ƙafa na duniya da suka hada da Michel Platini da kuma Sepp Blatter. Ƙasa ai shi Michel Platini shine ya riƙe wato ƙungiyar hukumar Turai ta ƙwallon ƙafa ta UEFA, shi kuma Sepp Blatter ya riƙe FIFA. To kotu jiya ta wanke su bayan sun ɗaukaka ƙara a wani zamanta da ta yi a Switzerland.
Na'am, to Umar Sani, in muka da azuma sai kai mana ƙarin haske akan wannan batu.
Yawwa.
Najeriya ta ɗauko hayar ƙwararrun sojoji daga wasu ƙasashen duniya domin horas da sojojin ƙasar wajen yaƙi da ta'addanci da kuma yin kundun bala wajen ceto mutanen da 'yan ta'adda ke yin garkuwa da su. Ministan tsaro na Najeriya Badaru Abubakar ne ya sanar da matakin a lokacin da yake ƙaddamar da aikin fara horas da kashin farko na sojojin Najeriya a Kaduna. Akan wannan, Nura Ado Suleiman ya tattauna da Dr. Awal Aliyu Abdullahi, mai magana da yawun kwamitin musamman na kula da walwalar tsofaffin sojoji a Najeriya.
Ba laifi ba ne abinda ma'aikatar tsaro ta ƙasa ta yi, abu ne mai kyau, kuma kana buƙatar mutanen da suke da ƙwarewa, suke da gogewa, a kuma ko a ƙasashensu ko kuma sun yi aiki a wasu ƙasashen da aka samu irin wannan yanayin, kuma sun taimaka wajen daƙile irin waɗannan matsaloli na ta'addanci da 'yan ta'adda ne.
To dakta, samun hasarar rayukan fararen hula a yayin da sojin Najeriya ke ƙoƙarin murƙushe 'yan ta'adda a wasu yankunan ƙasar, musamman a arewacin Najeriya, ya zama lamarin da ke ciwa jama'a tuwo a ƙwarya. A iya cewa da wannan mataki na Najeriya an yi bankwana da wannan matsala kenan?
Za mu yi wa rundunar sojojin Najeriya rashin adalci, musamman a sojojin sama, idan aka ce rashin kyakkyawan horo ko rashin sanin aiki ne yasa ake samun yanayin da ake rasa rayuka na wa'anda ba su ji ba ba su gani ba. Tsarin duniya gaba ɗaya, duk inda ake yan ta'adda suke ta'addanci, kuma sojojin saman ƙasar kowace ƙasa ce, ko America ce. In dai har za a yi amfani da sojojin sama, jirage, wajen yakar waɗanda suke ƙasa da aikata ta'addanci, kuma 'yan yaƙin sunkuru ne, ba wai an san suwane da suwane ga yanayinsu ba, dole akan samu irin wannan abu da ake kira casualty din, wayanda za ka ga ba su ji ba su gani ba sun fada a tsautsayi ya fada a kan su rasa rayukansu. Wannan ba abu ne mai kyau ba, ba abu ne da ake so ba, amma kuma yanayin waɗanda ake yaƙa da yanayin yaƙin da ake yi da shi yake kawo a samu waɗanda ba su ba su gani ba ɗin suke rasa rayuka.
Inda kai ne misali ministan tsaro ko kuma shugaban hafsan hafsoshin tsaron Najeriya, me za ka kara na ɗaukar mataki?
Akwai sojoji da ake kora daga aiki, sojojin sama, sojojin ƙasa da sojojin ruwa, wanda so da yawa laifukan ba laifi ne wanda suka yi zurfi da yawa can ba. A wannan yanayin da aka ɗebo waɗannan ƙwararrun da za su koyar da, in ka ga dama ka kira su 'yan ƙunar sojoji, 'yan ƙunar baƙin wake kenan yanzu ake so za a koyo yi training a Najeriya. 'Yan kundin bala ko 'yan ƙunar baƙin wake. To wa'annan wa'anda aka koran, wanda laifinsu ba ya yi tsanani ne can ba, ina ba da shawara da shi ministan tsaro Badaru Abubakar da mataimakin shi Dr. Bello Matawalle da kuma Chief of Defense Staff Janar Christopher Gwabin Musa su dubi wannan ɓangaren, su tsuntsunto irin waɗannan sojojin, a dawo da su, a ba su wannan horon na musamman, su zama su ne.
Masu ƙunar baƙin waken ko kuma su ne 'yan kundin bala. Ka kira su Special Bandit Killer Squad of the Armed Forces. Ina tabbatar maka za su yi aiki ba ji ba gani cikin kishin ƙasa. Duk sanda irin wannan abin ya tashi, kafin ka tura conventional.